Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries. Ina yin jerin koyaswa mai suna Furani Maimakon Toka. Ginshikin wannan koyaswa daga Isaiah Sura 61 aya 1 zuwa 3 da yake cewa ya ba mu dajiwar fur'ane maimakon toka, mai na farin ciki maimakon makoki. Sa'an da muka shiga dangantaka da Kristi, mun shiga ƙanji na Allah, yakan ɗauke duka tarkace da abubuwa mara kyau ya ba mu nashi mai kyau. Na ba da wani misali a daren jiya da za mu iya ganewa da wuri. Lokacin da na aure Dave, yana da mota, ni kuma ba ni da mota, amma da zarar na ce ina da shi, a take sai na samu mota. Haka ma yake da Allah, yana da adalci, ba mu da adalci, amma da zarar mun karɓi Kristi muna samun adalcin Allah da aka ba mu. Amin. Allah yana ba mu bangaskiya, yana ba mu bege, yana ba mu farin ciki, yana ba mu salama, ya shuka ‘ya'yan ruwa cikinmu. Ba ƙaramin abu ba ne idan ka karɓi Kristi ya zama mai cetonka, ba ƙaramin abu ba ne, ina nufi akwai babban alheri da arziki da yake shigo cikin ruhunka. Amma sai abubuwa da ke ruhunmu sun girma sun haɓaka, wannan na faruwa ne in mun yi nazari maganar Allah. Kuma sai an yi aiki a lamirinmu. Yanzu haka idan an sake haihuwarka ba ka da damuwa ko kaɗan a ruhunka, amma kana iya kasancewa da damuwa a lamirinka. Lamirinmu shine zuciyarmu, yardarmu, yana gaya mana me muke so, me muke tunani da yadda muke ji. Don haka a sannu a hankali, Ruhu Mai Tsarki yana aiki tare da mu domin ya yi aiki a kan lamirinmu, ya sabunta zuciyarmu, ya tallafa mana mu kai ga yadda za mu tsare waɗannan yanayin ji. Kada mu yi rayuwa ta yanayin jinmu, amma mu koyi zama da natsuwa. Yana taimako mu mu miƙa masa yardanmu. Yana kuma taimako mu koyi yadda za mu tsare bakinmu. Ku nawa ne kuke cikin wannan yanzu kuna aiki da Allah a cikin duka waɗannan abubuwa? Domin ka gane ko me muke da shi tafiye a cikin ruhunmu, in har ba zai shiga cikin lamirinmu ba, to babu wanda yake waje can da zai iya ganin shi. Amin. Ku nawa kun fahimci cewa wani lokaci za ka ba wa Kristi rayuwarka, amma ba wanda yana ganin canji? Me yasa? Saboda babu abin da ya canzu, ba mu bar abin da Allah ya yi a ruhunmu ya samu ya shigo cikin lamirinmu ba. Ɗaya daga cikin abin da kake buƙata shine ka sabunta zuciyarka. Duk abin da nake gaya maka yanzu yana taimaka maka ka yi tunani ɗan daban da yadda kake yi kafin ka zo nan. Amin. Kuna kun fara yin tunani da ɗan bamban da yadda kuka yi kila daren jiya. Ka gane cewa kai bai kamata in yi rayuwa haka ba. Saboda wani sa'a raina yana ɓaci, bai dace in yi zama da ɓacin rai ba. Allah yana da warkaswa mani, kuma zan yi aiki da shi in samu warkaswan a rayuwana. A daren yau muna so mu yi magana akan hatsarin yin abu cikin rashin natsuwa, saboda mutane da yanayin jinsu yana da rauni a yayin da suke warkewa kafin su warke, da kuma wani sa'a sau ɗaya a lokacin bayan warkewa, amma ba kullum ba. Suna yin abu da garaje sosai, suna da damuwa, suna yin abu da rashin tunani, suna yin abu cikin rashin hikima. Za mu kasance da damuwa koyaushe, amma abin da ba za mu yi ba shine ba za mu bar damuwa ya mallake mu ba. Muna buƙatar mu koyi yadda za mu bi da damuwanmu, ba za mu bar ya mallake mu ya kuma mulke mu ba. Idan an ji wa mutum sa'an da ran shi ya ɓaci, lokacin da zuciyarsu ya ɓaci kuma hankalinsu ya tashi, wanda ya dangana akan yadda ɓacin ranka yake, wannan yana nuna tsananin da ba za ka iya riƙe ɓacin ranka ba. Fushi damuwa ne wanda mutane da ransu ya ɓaci. Ni da mutum ya ce mai fushi. Ina da saurin fushi, in ban samu abin da nake so ba, nakan yi fushi. Na fuskanci gwaji ko tsanani, nakan yi fushi. Idan na ga wasu mutane da albarka sai in riƙa fushi saboda ban fahimci yadda rayuwan zai kasance da sauƙi amma nawa yana wahala ba. Fushi damuwa ne mai hatsari. Yakubu Sura 1 aya 20 ya ce, gama fushin mutum baya aikata adalcin Allah ba, kuma mutum shi yi hanzarin ji, shi yi jinkirin yin magana, shi yi jinkirin fushi. Fushi damuwa ne mai hatsari, kaɗan yake da nisa da hatsari. Muna buƙatar mu bar Allah ya aiki da mu akan fushi.
Mutane da yawa suna fushi da Allah, suna ƙoƙari su bauta wa Allah da suke fushi da shi. Waɗansu mutane sun yi ta fushi akan rashin gane abin da ya faru a rayuwarsu cewa sun kauce daga hanyar Allah. Wannan kuma banda kai saboda kana na yau, amma zai iya zama mutane da yawa da sun san da wannan shirin kuma suna tsammani bare in kalla kaɗan in ga me zaki ce. Akwai abu a cikinka da yake so ya maido maka dangantakanka da Allah. Kuma ina gaya maka ba Allah ba ne yake da hakkin damuwanmu. To kana iya cewa ai, na samu damuwa an ci zarafina, amma Allah bai cece ni daga ciki ba, me yasa bai cece ni daga ciki ba? Ka gane, na fahimci wani abu a rayuwata, ba zan taɓa zama da murna ba in ina da amsa kowane abu. Na ce ba za mu zama da murna ba idan muna da duka amsa kowane abu. Muna da babban dama da yarda da Allah, ban gane duka wannan ba. Na yi ta addu'a duka shekarun da Ubana ya yi ta lalata da ni. Na karɓi Yesu ya zama mai ceto na sa'an da nike shekara 9. Amma na yi tsammani wannan bai yi mani wani amfani ba domin ban samu wani koyaswa bayan wannan ba. Da kyar na gane cewa Allah yana tare da ni, ko da yake bai cire ni daga wannan matsalan ba. Kuma na san zan yi bayani akan sauransu amma ba ni da lokaci a daren yau, amma abin da ya yi mani shine ya bani ƙarfi in yi tafiya cikin damuwan, kuma har yanzu gani na a nan, garau, ƙoshin lafiya kuma da rai. Ina da wani abu game da Allah da zan faɗa da babban murya akan alherinsa da ikon fansarsa a rayuwarmu domin na fuskance shi a rayuwata. Ko da yake ba mu fahimci wannan ba, Allah yakan bar mu mu shiga matsalan maimako ya cece mu daga ciki domin yana shirya mu yin wa'azi wa miliyoyin mutane da ba za su taɓa samun Kristi ba, ba tare da samun tabbaci da shaida naka ba. To ga abun, za ka iya damun kanka da tambayoyi da ba za ka taɓa iya samun ansansu ba, ko kuma ka zaɓi yarda da Allah. Kuma yarda da Allah zaɓi ne, za ka iya yin zaɓi a daren yau, ka ce zan gaskanta da Allah, zan yarda da shi, kuma zan daina ƙoƙari sai na fahimci me yasa ɗin nan. Waɗansu mu in muka samu wasu amsoshi da muke so mu samu da zai sa rayuwarmu ya kaɗu ba za su taimake mu ba, amin. Kar ka yi fushi da Allah. Kada ka yi fushi da Allah. Waɗansu ku kuna haushi da kanku, wannan fushi ne, na yi ta fushi da kaina. Na san wata yarinya mai fushi da kanta sosai saboda bata zama cikakke ba. Gwanaye da yawa suna ɓata lokaci da yawa wajen jin haushin kansu don ba za su iya yin komai daidai a duka lokaci ba. Na yi ta jin haushin kaina saboda ina tamani to ka gane na ɗauka wani abu na faruwa da ni idan ubana na so ya yi mini wannan, menene damuwa na? Koyi yadda za ka gaface kanka. Ka zama abokin kanka. Allah yana so ka samu kyakkyawan dangantaka da kanka. Dangantakanka da Allah da kuma kanka shine ginshikin dukan dangantakanka da wasu mutane. Idan ba ka shiri da kanka ba za ka yi shiri da wasu ba. Muna yin fushi da waɗanda suka ɓata mana rai. Akwai ɓacin rai da yawa a duniya. Wasu mutane suna fashewa kuma wasu na sacewa. Wasu mutane suna nuna fushinsu a sarari, suna nuna fushinsu a take, ni ma haka nake da. Ina nuna fushina sosai har sai ka san ina fushi. Amma akwai wasu mutane da suna ɓoye nasu a ciki, suna kulle a ciki, amma suna da dariya a fuskarsu kamar komai yana tafiya daidai. Waɗannan mutane za su iya samun abubuwa daga yankewar jijiyoyi da firgita, duka irin gajiya, hargitsi da damuwa da sauran abubuwa da yawa. Yana da kyau mu nuna inda muka tsaya, ka gaya wa Allah asali da gaskiya ka samu duk taimakon da kake buƙata. Ka ba waɗannan abubuwan baya. A daren jiya na ce ba yadda za ka kai inda kake so ka je idan baka fuskance inda kake a yanzu ba. Afisawa Sura 4 aya 26. An umurce mu da kada mu bar rana ya faɗi muna cikin fushi. Kada mu kwanta da fushi. In kana fushi kada ka yi zunubi. Kada ka taɓa barin fushinka, ɓacin ranka, haushinka, riƙon zuciyarka ya wuce faɗiwar rana. Aya na gaba ya ce kada ka ba wa shaiɗan dama a rayuwarka. In kana fushi da wani a daren yau don ya ɓata maka rai, abu mafi kyau da za ka yi shine ka gafarce su. To kana cewa ba su cancanci haka ba, ba mu magana akan cancanta, ba mu cancanci ceto ba, ba mu cancanci gafaran Allah ba, amma ya ba mu. Kuma yana so mu bayar da abin da ya ba mu, kuma mu gafarta wa wanda sun ɓata mana rai.
Wannan bai shafi yi ma wasu alfarma ba. Idan ka gafarci duka wanda da suka ɓata maka rai, kana yi wa kanka babban alfarma fiye da kowa domin kana yantar da kanka ne. Kana yantar da kanka. Na yi duka koyaswa akan gafartawa, ina da littafi da ake kira Yi wa Kanka Alfarma Ka Gafarta. Ina da koyaswa a CD akan gafartawa. Idan kana da riko a zuciya, kuma har yanzu kana fushi da waɗanda suka ɓata maka rai, ina roƙonka ka sami taimakon da kake buƙata daga maganar Allah, ka kuma kai inda za ka gafarta wa wasu kafin su ji maka. Saboda ka gane, tarko ne wanda Shaiɗan yake jawo ka ciki, kuma ba za ka ɗingi yin fushi ba. Yawanci lokaci ba mu so mu fuskanci abubuwa, muna ɓuya daga gare su, muna gudun su, muna ɗauka ba su nan, muna ta ɓoye su da wasu abubuwa daban, muna shanye damuwoyinmu da duka irin jaraba. Muna bege watakila ta wani hanya za su ɓace, muna cewa ai gobe, gobe zan sha kansa. Lokaci ya yi domin ka ɗauki mataki don ranka, ka ce babu, babu. Yesu ya mutu domin ya yantar da ni kuma zan haɗa kai da shi. Zan bar Ruhu Mai Tsarki ya yi aiki a rayuwana. Kuma zan koyi tafiya cikin ‘ya'yan Ruhu, in yi farin ciki, in samu salama, in ji daɗin rayuwana. In kuma zama mutumin da Allah yake so in zama. Kada ka yi fushi. Mai Hadisi Sura 7 aya 9 ya yi magana akan fushi. Ya ce fushi yana zama cikin wawa ne, kada ka yi garaje a kanka garin yin fushi, gama wawa ke riƙe da fushi cikin kirjinsa. Na ƙarshen kuma, Misalai Sura 22 aya 24, shi ma ya yi magana akan hatsarin yin fushi. Kada ka yi abota da mutumi mai saurin fushi, kuma ba za ka tafi da mutum mai hasala ba. Fushi ba shi da kyau, abun damuwa ne. Da har Allah yana gaya mana idan ka san mutum mai yin fushi, to kada ka haɗa dangantaka da su, domin abu hatsari ne. Don haka ya Uba, muna addu'a cikin sunan Yesu za ka taimake mu da alheri da jinƙanka, mu kasance ba mu yin fushi. Wani ya fahimci cewa duniya a yau wuri mai cike da ɓacin rai ne? Abin mamaki fushi, ɓacin rai a kan hanya, ɓacin rai a shaguna, kowa yana fushi. To ni na kin ɓata rai, don ba za ka ɓata rai kuma kana farin ciki ba. Ina so in yi farin ciki. Ba za mu bar damuwa na fushi ya mulke mu ba. Ka fahimci a Afisawa Sura 4, idan kana fushi kada ka yi zunubi. Bai kuwa ce yanayin na jin fushi zunubi ne ba, amma ya ce idan ba mu tsare shi ba zunubi ne. Idan wani ya bata maka rai, abu na fari da zai faru shine, amma domin muna da me muka yi magana a kai da safe nan, ‘ya'yan me tsare kanmu. Kada mu fashe kuma kada mu sace ciki. Za mu iya mu fuskanci abubuwa ba tare da sun cinye rayuwarmu ba. Hatsarin yin abu cikin rashin natsuwa. Kalmar yanayin ji a fasarar kamus na Webster yana nufin yadda kake ji. Ya tayar, ya ciro, yanayin ji na nufin fito da sarkakakken yawanci lokaci kira mai ƙarfi wanda yake kawo canji a jiki kuma yana sa a aikata abu. Zan faɗe shi yadda za ku gane shi kamar yadda kake ji, ban san daga ina suke farawa ba, amma kamar daga nan ƙasa ne. Sai su haura, sai su fara fita, kuma suna so ka fara gudu kana bin su. Kana yi duk abin da suka ce ka yi, kuma wannan shine gaskiya. Mutum mai yanayin ji shine wanda ya dogara ga yadda yanayin jinsu. Fiye da komai in kana jin mutane za su gaya maka yadda suke ji. Duk da haka yanayin ji ba abun dogara ba ne. Ba abun dogara ba ne, suna iya zama mai kyau, suna iya zama mara kyau. Za su iya kasancewa in kana bukatansu su kuma zama babu in kana bukatansu. Ka taɓa son yin farin ciki akan wani abu kuma ka kasa yi? Kuma ka taɓa yi bakin ciki akan abin da baka so ka yi haka ba, kana so ka je ka yi wannan amman ka ji kada ka yi shi. Ba za mu dogara akan yadda muke ji ba, mu koyi yadda za mu yi rayuwa fiye Da yadda muke ji. Idan na farka na ji ina da damuwa, to na san damuwan kenan. Dave ya ce bayan na samu ɗan warkaswa a rayuwata, in ji Dave, to na tuna ina tuƙi da dare zan zo gida sai ina tunani wayyo yaya za ta kasance da daren yau. Na rasa ko wani wanda yana faɗan haka akan wani daga cikinku. Wataƙila ba haka ba. Na tabbata dukanku tsaye ne kuna da natsuwa. Halin mutum mai ji kuwa yanayin jinsa ne ke mulki da shi, suna yi duk abin da suke jin su yi. Mun yi magana da safe a kan jarabobin ji da muke da su. Akwai ji na jiki, jaraban abubuwa da suke mulki cikin jikinmu. Ba abin yarda ba ne mutane suke yi su yi maye su samu wani ƙwaya idan sun zama jarababbu. Za mu yi addu'a ma irin waɗannan mutane kullum. Ba mu yi ta zargi da shari'anta su a kansu cewa wannan irin mummuna abu ne jarabtu da abu kamar haka. Amma in kana ɗaya daga cikin waɗannan mutane ko kana kallo na yanzu, ina so in gaya maka cewa Yesu yana fiye da murna ya yantar da kai. Idan kana jin jaraban wannan abin da ya jarabce ka, maimakon gudu zuwa gare shi, ka gudu wurin Yesu. Ka taimake ni, ka taimake ni, ka taimake ni, Allah ka taimake ni. Tausayin kai zai iya zama jaraba na yanayin ji. Amsa mu na nan take ga rashin samun abin da muke so shine jin tausayin kanmu ko mu yi fushi. Na yi rayuwa haka shekaru da yawa, in na kasa samun abin da nake so. Dave yana so je wasan golf, ni kuma bana so ya je. A lokacin muna da talabijin ɗaya ne kawai, in yana so ya kalli wasan ƙwallo, ni ba zan kalli komai ba. Haka da haka da haka da haka. Kasancewa da dangi da kila yake da kuɗi kuma ba mu da komai a lokacin. Kowace ranar rayuwata ɓata lokaci da tsanani ne, domin duk abin da na samu bai dace mani ba. Sai jaraba na ga tausayin kaina ya nuna. Damuwa na ma haka yake. Wani abin da kuma nake da jarabansa shine son ajinawa, kana cewa me kike nufi da kin jarabtu da shi, to ba zan iya yi ban da shi ba. Ina nufin in bar ra'ayin Dave ya yi aiki a kowane musu da muka yi ba abu mai yiwuwa ba ne a gare ni. Sai dai an jinawa. Har sa'an da Allah ya kamo ni na ɗan fara gyaruwa zan fita daga ɗaki in je ina ta surutu. Haba mana. Sai na zo na fahimci cewa Allah ne zai ji abin. Kuma ina ɓata tafiya na da Allah ina yi da Dave a ɗaki ko kuma na yi da shi a waje. O'o, na kama ka ko ba haka ba. Bai kamata ina da wannan yanzu ba. Ka san me na gano? Godiya ga Yesu, amma ana fifita zaman daidaici. Wannan dan daɗin na da kika ɗaya ne kawai, waye damu da shi? Ba wani babban abu ba ne. Da zarar muna da kaskanci da yawa a rayuwarmu, ba za mu damu da waye ya yi daidai ko waye yake ɗaukakan yabo ba. Ya kamata mu yi rayuwa a gaban Allah, mu yi abin da ya dace da kanmu. Sanin cewa ladanmu zai zo daga Allah, mu daina damuwa a kan me kowa yake yi ko ba yi. Yawwa, akwai wani a nan da ya kamata ka ji wannan, muna buƙatar mu tsaye da niyyar tafiya a gaban Allah. Ba zan ɗauki hakin Dave ko abokanena ko surukina, makiyana da kowa ma, zan tsaya a gaban Allah don kaina. Amin. Kada ka gaji da yin kirki, gama in lokacin girbi ya yi za ka girbe in baka gaji ba, kowane irin karkacewa ka yi. Allah zai kawo lada a rayuwarka. Allah ne mai ba da lada wa waɗanda suka neme shi. Da dukan zuciyana ina so in ga mutane su samu rai da Yesu ya mutu don ya ba su. Wannan shine murɗin zuciyata.
Ina son ganin mutane sun samu ceto. Daren jiya kusan mutane 1,200 sun ba da rayuwarsu ga Ubangiji. Muradina shine in ga masu bi sun girma, sun haɓaka kuma sun tsaya daidai domin kada magabci ya mulke su, kuma sun fita waje can haskensu ya haskaka su yi takama saboda sun san su wane ne a cikin Kristi. Kada mu jami'a ya zama asibiti ma waɗansu mutane masu ban tausayi, kasassu, ƙaryayyu, marasa galihu kawai ba. Ina nufin kai za ka iya zuwa haka, amma kada mu kasance haka. Mu yi rayuwa bisa tasirin Allah. Waɗanda suke rayuwa akan ko ta yadda suke ji suna cikin hatsarin jarabtuwa. Amma akwai amsa wannan, bari mu duba Zabura Sura 131. Ya Ubangiji, zuciyata ba ta ɗauki alfarma ba, idanuna kuma ba su yi fahariya ba. Ban shiga cikin manyan al'amura ba ko al'amuran da sun fi ƙarfina. Hakika na kwantar da raina na kwayata shi, kamar yayayyen yaro wurin uwar tasa. Raina yana wajena kamar yayayyen yaro a tsare daga gunaguni. Ya Isra'ila, ka kallafa zuciya wurin Ubangiji tun yanzu kuma har abada. Akwai wanda ya taba cire kwalban shan madara a hannun jariri? Akwai wanda yana da jariri, kuma ka san yadda suke idan ka karɓe abin da suke wasa da shi, ko kuma kwalban shan su. To, wannan misali mai kyau ne, kuma na tsammani za ku gane. Idan Allah ya nuna yatsa akan wani abu a rayuwanka, wani irin jaraba, ko halin da baka iya bari da sauƙi. Kowa yana iya samun rana mai kyau mara kyau sau ɗaya wani lokaci, amma idan kullum kana cikin ɓacin rai akan wani abu kuma kana jin tausayin kanka duk lokacin da baka iya kai yadda kake so ba, to waɗannan matsaloli ne. Mu roki Allah ya shigo tsakiya ya warkar mana su, bari wani ya ce amin. Kuma za ka yi farin ciki sosai don wannan. Abin sha'awa ne ka zama yantacce. Abin mamaki ne yanzu in Dave yana so ya yi wani abun da ni ba na so ya yi, ni kuma in yi ta murna na kawai kamar na samu abin da nake so, shine yanci. Yanci ba shine samu duka abin da kake so ba, yanci shine iya zama da farin ciki in baka samu abin da kake so ba. Ka ji ni? Yanci ba shine samu duka abin da kake so ba, yanci shine iya zama da farin ciki in baka samu abin da kake so ba. Salama da ya wuce fahimta. Amma in ka jarabtu ga wani abu kuma ka saba da shi, to, sai an raba ka da shi kamar jariri. Za mu karɓi abin wasan jariranmu in suna wata 11, haka ne a tsarinmu, kwalba kuma a wata 12. Ana koya masu zama kan po wata 18. A wata 11 za mu ɗauki abin wasa, ina gaya maku daren farko yana da damuwa. O, wane irin jaraba ne kamar mu mayar masu da shi. Suna kuka duk tsawon dare kuma muna zaune a wani ƙaramin gida ne mai ɗakuna uku. Ƙaramin gida mai ɗakuna uku a birni, ga gadonmu ga na jaririn. Don haka babu kulle ƙofa da zai hana mu jin kukan. Duk tsawon daren kuka, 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 kuka a ƙarshen barci. Farkawa, kuka, kuka. Sai su yi ta shaƙuwa, ka san yadda suke. Dare na biyu da ɗan sauƙi, na uku babu kukan sai na fahimce cewa haka jikina ma yake yi. Idan ka ɗauki wani abu sa'an da ka ce, a'a, ba zan kara yi ba kuma. Na ki in ji tausayin kaina, jikinka yana da bori. Lokacin da na fara yin ƙoƙarin in zama mace mai mika kai, Dave zai ce in yi wani abun da bana so in yi. Ina gaya maka, ina shiga bayan gida in tosa tawul a bakina don in hana kaina ihu. Akwai wanda ya san yadda irin bijirewan nan yake? Ina da dangi da suke nan yanzu a daren nan? Oh, amma ina ƙauna Allah kuma ina ƙaunar yi abin da yake so in yi. Na san akwai kira a kaina kuma ba na son in lalata shi. Ina so in zama da shafewa mai ƙarfi kuma na sani cewa wancan ya sami Matsala ta biyayya. Yana da wuya kai yana da wuya. Sai kuma in komo cikin gida kuma ba zan so in yi masa magana ba, in ya shigo cikin ɗaki ni zan fita in je wani ɗaki. Sai Allah ya fara ladabtar da ni, sai ya ce yanzu ki fita can ki yi masa magana. Sai abun ya kare yin muni, ki je ki rungume shi, wayo Allah. Abun ya yi a'a ba zan iya ba. Haba, kuna kusa irin wannan kangarewa cikin zuciyarku. I. Amma kusa zan iya haka bayan wannan, ka gane? In ka ci gaba da ɗan yin haka sai ya zama babu yawan surutu kuma. Ka gane, sau ɗaya wani lokaci har yanzu zuciya na zai yi ɗan yin kuka kaɗan. Amma za a yanta da ni, kuma ina so ka san cewa idan Allah ya nuna yatsa akan wani abu da ke faruwa a rayuwarka, kuma a gaskiya ina nufin wannan na aiki daidai ko da kana jarraban shan ƙwaya. Haka ya kasance mani lokacin da na bar shan taba, ina nufin makonni na fari. Mako na fari abun ya yi muni sosai, sai kuma kowane rana bayan wannan abin ya fara zama da sauƙi da sauƙi da sauƙi. Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.